Wato abin da zaki kaji na gaya miki haka. Ni dama ba wani abu nake buƙata ba kurai. Na kaɗa su ne kawai su tafi su ba mu waje. Kin fahimce ni? Da haka yanzu nake so mu buɗe cikinmu da wannan lemon, ga kankana, ga mangoro, ga lemo. Amma farfesun da kika ɗora ya kusa kammaluwa ko yaya?
Farfesu ne ai na ɗaura kuma ba su ƙarasa ba. Ni kuma shi yasa na fara kawo wa'annan saboda ka san hali kai ma yanzu ina kasu gaba ɗaya gurin nan sai a zo a yi musu rubdugu ai.
Banda wannan farfesu da kika ɗora kuma me da me kika shirya?
Sai sauran kayayyakin ne, ɗan jus ɗin ne ma suna cikin fridge ai.
Akwai kifi?
Da akwai. Kai fa.
To yanzu abin da nake so da ku. Ku dan mu dan sha wannan tukunna mu buɗe cikin. Zo nan, zo nan. Zo nan.
Yaya?
Yawwa. To kin ga kina budawa haka. Sai malam ya ce riƙe shi a hannunki.
Yaya?
A nan kai ya mana addu'a ma ke yi ba. Ya ana yin addu'a na gaba. To a sha fatiha ne?
Amin.
Kar ka je ka sha iska a cikin ciki.
A tsaya shafa, tsaya shafa.
Haba. Aje, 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 aje. Aje.
Kai ma.
Ka ina ruwa ka da ita. Aje aka ce zan mare ka ba. Wala zan mare ka.
Me yasa aka ce da zaka ce in ajiye?
Zan mare ka ba. Aje.
Wannan fa ba wani magana wai wani mutum da haba.
Wai aje aka ce da kai. Haba. To da ka ta mana mu addu'a muke. Kuna ji ko? Malam ya ce idan aka tofa addu'a to ke sai ki sha kankanar iya san shan ranki, ke kuma ki sha lemu. Mangwaron ma sai kwaɗa ku sha.
Ni sha ni sha kankana.
Kun fahimta ko? Saboda haka wannan shine abin da ke so ga muku.
Wannan shine.
Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul
Innaka anta sami.
A'a, la ilaha illallah.
Lafiya.
Baku la ilaha illallah.
Wai me haka dan Allah dan Annabi?
Me ina za ku ne? Kai
Ni ka rabu da ni sha kankanar in ya zo kukar bulukiya ta hau kaina.
ba ku da hankali wallahi tallahi. Kai ki fasa sha da Allah. Sha ke ma sha sha sha.
Ni kukar bulukiya ta hau kaina.
Ta ha ya duk mawula fita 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 ga wajen fita fita kuje fita kuje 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 ke je ka.
Kaga juya hular ka da Allah. A tagiya. Hajiya ki riƙe Alhaji da amana. Ki riƙe shi amana.
Wanda za ka fita kusa na marika.
Zan fita.
Ha
Na ce kukar bulukiya ta hau kaina.
to je ka kuje. Ha subhanallah. Ni kaje fada roba? Kaje ni kaje fada roba? Au gaba ku yana ta ihu ko?
A magana ta gaskiya. Kun ga duniyar nan ta maliki wa madini? To kullum ba so kake ka zauna kai ta ci gaba mai haƙa rijiya. Kana rayuwa kwanakinmu suna ƙarewa. Har yanzu mun kasa fito da sana'a. Sai mu zauna can ana nuna mu. Ka zauna can ana nuna ka. Gododo da kai baka da aikin yi. Dan girman Allah mu samu sana'ar yi. Kar ka zama Mamman na godi, ko kuwa? Eh, kar ka zama na godi da Allah. Yanzu me mafita? Wace sana'a za mu tsaya? Kowanne mai samu mai kwari kama yi.
To, kai na mafita.
Yawwa.
Da Allah ku yi magana ku bani da abin da yake damu. Ni sana'a ina da ita.
Amma
Ah, Allahu akbar.
Daliti.
Kyau. Dan litin.
Ai ɗan liti ne ko? Allah gwanin iko.
Babar ɗin shi.
Wa ai in da ɗan liti ne wannan. Wallahi wata matokara ya samu mai ƙarfi.
Kai, wa gaya maka?
Ita samun wasu kuɗaɗe masu ƙwari ke.
Su beza kansila ne. Su beza ne da kake ganin shi haka.
Da Allah idan ba ku sani ba ku tsaya in gaya muku.
To.
Dan liti dai da ya wuce ko?
Eh, ba su beza ba.
A'a. Ba shi shu beza ba zai bashi wannan kuɗin ba.
Wa gaya maka su beza?
Allah shu beza ba dai shu beza ba.
Su beza
Da Allah ku
Sai
an ba shi.
shiru in gaya muku.
dai wani ɓangare a gwamnatance aka samu aka sa shi.
Ku shiru in gaya muku wai ba dan liti ba.
Ɗan liti ne ɗan gidan Afrangel.
To dan liti duk abin da kaga yana yi.
Eh. Eh.
Ka san me salar?
A.
Roƙo. Ya iya roƙo. Sai ka masa wannan.
Wallahi ka ban dariya yaro ya tsinci haƙori.
Roƙo ba.
Ka ga mashin ɗin da yake kai? To roƙo. Ta dalilin roƙo ya same shi.
Yanzu ɗan liti duk wannan kwalisa da wannan limfan ɗin. Kana so ka ce duk roƙo ne?
Duk layin su ba wanda ya bi shi kashe kuɗi.
Tun dai ɗan liti roƙo yake ya kamata mu tsaya mu yanke shawara.
Ga shawara. Ga shawara. Mu samu sana'a. Ta roƙo ba. Yo basira aka fi?
Wannan gaskiya ne.
Mu samu sana'a ta roƙo. Eh, amma mai shawara.
Ya?
Eh, mu samu.
A mu biyayya ce tamu.
Yawwa.
Eh, ka san wannan bature iya cewa majority carry the vote.
Me kenan?
Ya?
Me kenan?
A sai ku lalubo fasara ni da na ji ana faɗa.
Kuma ka faɗa.
Mafi rinjaye in mutum biyar suka taru ɗaya mafi rinjaye sai a dunguza a bi su.
Su suke ɗaukan ƙwallo. Sai su ɗauki ƙwallon.
Eh, sai a bi su.
Ko ba baki ba. Yawwa.
Sai a bi su yanzu tun da kun yanke shawarar Waƙa. To kaga wannan kenan gambara ko roƙo ko? Ko kuwa?
Idan muka yi maka roƙo ka ba mu me ka. In ka hana mu.
Mu rufo 'yan gangunanmu na zamani.
Yanzu kai ka iya.
Idan muka tarar da kai, mu kaɗa maka 'yar ganga. Idan ka bayar, to yaƙin ruwa ya da sakaina. Idan baka bayar ba kuma mu juya mu maka zambo.
To ya za a yi?
'Yan kakanninka mu zano su ranka ta kaf, mu kamo wani bakin gawayi mu kara ma.
A'a.
Kamo wata tsiya mu jingina ma.
Jela ake mu.
Shine.
Yanzu ina shawara.
Shawara tana gurin Wa ni?
Ka iya waƙa?
Haba da Allah. Ai ka rabu da ni. Lokacin da na zauna a Shagamu nan gidan wanka.
Na'am.
Bakin gada. Nan a gidan wanka Malam Basiru ma suke ci mu. Waƙa a gidan wanka sai ne bakwai akan sabulu.
Eh.
A sai mun sabulu zan yi waƙa bakwai.
Allahu akbar.
Ka san haka nake.
A Shagamu.
A Shagamu nan gidan wanka. Sai a sai mun sabulun ₦20 sai yi waƙa bakwai a banza.
A
A sai mun wake da shinkafa sai yi waƙa huɗu.
Zubairu.
Yankan rake ko sanda kankararre ko bakin rake wannan irin wannan ɗan zariyan nan. Sai na maka waƙa 60 12 17 a sai mun rake. Kaga girman dutsen zuba wannan gashi nan na jikin ₦5 shi na ɗan kunnen jatumarka.
A jatumarka.
Jatumarka dai. Ai kai ne kace ne ba.
Jatumarka.
Wallahi sai dai jatumarka. Sai dai jatumarka wallahi.
Jatumarka.
Wannan wulakanci ne wallahi.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.